Ka ce akwai wanda yake baka haushi a Najeriya, bari ka huce a kan shi. Wata ta zo aikin haji, har ta gama Arfa, abin da ke cewa, "Ya Allah, wannan matsiya ce da na koma gida, Allah ka sa in samu alhaji ya mata saki uku." Wai kishiyarta bata zo ba, tana roƙawa kishiyarta saki uku. Ashe ita ce saki uku yake jiranta a Najeriya, bata sani ba. Da mijin zai sake ta, sai dai tambaya, ya ake sakin sunna? Aka ce saki ɗaya. Yace, "To na biɗa ba?" Aka ce uku. Yace, "To da Allah ba shi da biɗa yau." Saboda Allah maɗaukin sarki ya mai da kaikai kan mashekiya, abinda Bature ke cewa back to sender. Daga hannu yayin da zaka yi addu'a yana da muhimmanci ƙwarai da gaskiya ku bayin Allah. Sama da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam guda 40 suka ruwaito daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa annabi zai addu'a yana daga hannu, sama da sahabi guda 40. Da wannan ne malamai suka ce daga hannu idan za a yi addu'a sunna ce mutawatira daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yi wa Allah kirarin nan da ziga Ubangiji, ba mai son ziga kamar Allah. Shi yasa idan kana karɓan ziga, sai Allah ya ce wato da shi kake takara, kanka an kara sai ya karya ka, ƙashin bayan ka sai Allah ya kalle shi. Amma shi Allah yana so a yi me? A ziga. Shi yasa hatta ranar tashin alkiyama da ake neman ceton duniya gaba ɗaya, annabawa sun gaza. An je wajen Annabi Adam, ya ce abin ya fi ƙarfi na. An je wajen Annabi Nuhu, ya ce linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. An je wajen Annabi Ibrahim, ya ce wane ne? An je wajen Annabi Musa, ya gaza. Duk annabawan nan sun gagara. Ƙarshe wajen wa za a je? Wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana zuwa ana ga masa, zai ce ana laha, ana laha, ana laha. Kun ba ta lokaci da dama, wannan aiki na ne, aiki na ne, aiki na ne. Shi kadai zai iya. Duk duniya ba mai iya tinkara Allah a wannan ranar, saboda Allah ya yi fushin da bai taɓa yin irin shi ba, kuma daga ranar ba zai ƙara yin irin wannan fushin ba, an gama. Ya za ka ya Rasulallah? Ya ce zan tinkari fadar Ubangiji. Idan na je na tinkari al'arshi, abinda zan yi, zan faɗi in yi wa Allah sujada, in yi wa Allah kirarin da tunda aka yi duniya ba taɓa yi wa Allah irin wannan kirarin ba, in yi wa Allah zigar da tunda Allah ya halicci duniya ba taɓa samun ɗan adam ko mala'ika ko aljani da yi wa Allah irin wannan kirarin da zigar ba. Aka ce, ya Rasulallah, me zaka faɗa wa Allah to? Ya ce wallahi ni ma ban sani ba, sai ranar da in na sujadan Allah zai cusa min kalmomin da zan yi bashi da su. Shi ma a nan duniya bai san wasu kalmomi ba ne. A lokacin da ya sujada ne Allah zai buɗe shi ya masa ilhamar wasu kalmomi ne zai wa Allah kirari da su da ba taɓa yi ba. Amma idan yi wannan kirarin, yi wannan kirarin, Allah da kansa zai ce irfa ra'asaka ya Muhammad, sal tuta ishfa'tu shafa. Daga kanka ya kai Muhammadu, tambayi duk abin da kake so a filin kiyaman nan zan baka. In ceto kake nema, ceton wa kake so, duk ceton wanda kake so zan baka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce zan rinka neman ceton al'ummata, kai har sai na kai ga waɗanda ba su da lada ta ƙare, ladarsu bata wuce ƙwayar komayya ba, sai na nemi ceton su a wajen Allah an kai su aljanna. Kai sai an kai matsayin da wanda ladarsa ta ƙare, la ilaha illallah su ce kaɗai ta saura da ya faɗe ta da ikilasi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce sai na ceto shi daga wuta na kai shi aljanna. Allah mun gode maka da ka ba mu wannan annabi. Kenan ya ku bayin Allah, ku yi ta addu'a a wannan rana, Allah ya sa wannan annabin ya cece mu gaba ɗaya ranar tashin alkiyama. Ni dai wallahi annabi ya cece ni ban da matsala. Annabi ya ce biyo ta nan mu ce aljanna, to ni ban da matsala, ko baka biyo ba balle ma za ka biyo in Allah ya yarda. Allah ta'ala ya sa mu dace. Da wannan zan gayyace shugaba da ya faɗa mana wasu kalmomi. Wannan Allah da kansu za mu taƙaita wannan majalisi, waɗanda suke da alaƙa da abin da za mu yi a nan, kuma in mun tashi daga nan ina za a je, inda za mu je ɗin ko me za mu yi a can, yadda aikin hajjin mu zai zama hajju mabarur. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alhajjul mabarur laysa lahu jaza'un illa aljanna. Aikin hajjin da bai da sakamako a wajen Allah sai aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Allah ka sa duk taron mu nan da muka taro a Arfa, Allah ka dura mu a aljanna. Ya Allah, da na ƙwaran mu da masu matsala cikin mu da alaramomin mu da masu hadda izo 7 da masu izo 3, ya Allah, da 'yan alhakumu zuwa ƙasa, ya Allah, da gwamnonin mu da sarakunan mu da duk tattara muka dura mu aljanna ya Allah. Wannan shi ne addu'a da muke a wannan rana. Wayanda ba su zo ma ya Allah muka tana da su muka musu addu'a, Allah duka kai su aljanna ka gafarta musu. Shugaba fale tafaddal mashkuran ma'ajuran. Wani ya ji na ce wayanda ba su zo ba yayi haka ya kalle ni, ba ni ne na faɗa ba. Annabi ya ce ya gafiru lahu lil haji wa liman zakarahu al haji. A wannan rana duk alhaji da ke filin Alfa Allah zai gafarta mashi. Allah ya ce, manzo Allah ya ce ba ma sai wanda ya zo ba, duk wanda alhaji ya tuno da shi ya ce ya Allah wani ma ina so ya tafi aljanna, Allah zai ce na gafarta mashi a kai shi aljanna.